Sallallahu wa sallam wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sai Allah ya kai mu gobe insha Allah. Duk wanda yake da buƙata ta alheri, Allah shi biya mana gaba ɗaya. Kuma wanda yake cewa mutum ne ma'aikaci, sai ya ɗauki lebura ya masa aiki, to amma kuma lokacin tashi bai yi ba, sai ya sallame shi, ya ba shi kuɗi kaɗan. Me hukuncin haka? Ai tsakaninka da leburanka ba a ce gashi lallai abin da za ku bashi ba, nan da kuka yarjejeniya ne. Idan kuka yarjejeniyar awa, kowane awa ga abin da zaka bashi, in yayi awa kaza kaza ne, kuma yayi wani awa kace ya isa haka bashi na awannin da ya halatta. In kuka yarjejeniyar yini, bai kai yini ba, kaga aikin da yake baya da kyau, ko kuma ka ce a bari sai wani lokaci a ci gaba, ka bashi daidai abin da kuka daidai kuka yarjejeniya. Shari'a bata iyakance maka abin da zaka bashi ba, sai abin da kuka yarjejeniya tsakaninku da juna, tunda abin da zai iya canjawa daga gari zuwa gari, daga wannan lebur zuwa wannan lebur. Wannan ka bashi kaza, wani kuma kila zai iya karɓar sama da haka, wani kuma ƙasa da haka. Da haka tattaunawa za ku yi yadda kuka amince da juna akan shi za a gina. Wannan yake cewa yana da makwabci ne, sai makwabcin nasa ya tara itace haka a cikin gidansa daga jikin ɗakinsa. To kuma yana ganin waɗannan itace an tara su da yawa, irin gwamagwaman itacen nan, kada ya zama matattarar gafiya har ta zo ta yi turne ta huda masa ɗaki ko wani abu makamancin haka. Yana da dama ya sa wannan makwabcin ya kwashe? Wato duba da hadisin jiya, tunda an ce kaza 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 game da katangar gida. Eh to wannan idan abu zai iya cutarwa, shi makwabcin bai kamata ya yi ba. Ba lallai ba ne ba dan zai ajiye itace ko taki sai ya tara a jikin katanga, tunda kila ajiyar itace ko taki zai iya haifar da wannan gini ya cutu, ko da kuwa wato katanga ce, balantana kuma in ya zanto ɗaki, musamman idan ya zanto ginin ƙasa ne, damuna ta yi ruwa na ɗan taruwa haka, kuma lema ba ta dukan wajen, kila wajen zai yana so har ya fashe. To a nan wurin ka cutar da makwabcinka. Saboda haka sai a kiyaye wannan ƙwarai da gaske. Mutum da yake da mata sai ya sake ta, kuma sai ya kasance kafin ta gama idda mutumin ya mutu, za ta ci gadonsa? Za ta ci gadonsa idan sakin da na kome ne, saki ɗaya ko biyu, to wannan duk za ta iya cin gadonsa. Amma idan sakin da ba kome ne, kamar saki na uku, to ba za ta ci gadonsa ba. Wannan yake cewa menene matsayin tsari a cikin addinin musulunci? Ni ina son ma'anar me ya tsari. Man Dawud, me ya tsari ne?
A yadda muka ɗauka da Hausawa al'adance, kuma da garwa da addini hakan shine mace ta daina fita.
Malam Dawud ya ce abin da dai aka ɗauka dai tsari shine mace ta daina fita, rashin fitar mace.
Shine abin da Hausawa suka ɗauka.
Shine abin da aka ɗauka a Hausance tsari, mace ta zauna a gida kar ta fita. Duk mun yi tarayya wajen wannan, shine abin da aka fahimta a matsayin tsari. Idan akwai wanda yake da ƙarin bayani sai ya yi mishi. Menene bayanin ka? Eh. Muna son yadda aka ɗauke shi a Hausa, sai mu yi bayanin yadda yake a addini. Galibi galibi a ƙasar Hausa idan an ce tsari shine rashin fita, kawai mace ba ta fita. To amma a addinance abin da kalmar tsari za ta ɗauka shine mace ba za ta fita ba sai da izinin miji, kuma in za ta fita da izinin miji ɗin, ta fita cikin shiga ta kamala, ba wai rashin fita gaba ɗaya ba. Musulunci bai ce kada mace ta fita ba gaba ɗaya, a'a, kada ta fita sai da me? Sai da izinin miji. Haka duk hadisan Annabi suka nuna. Sannan in ta fita da izinin miji din kuma ta fita bisa ga shiga ta me? Ta addinin musulunci. Shikenan, wannan shine tsari. Abin da ake nufi tsari din da ba ta tsare jikinta kar wani ya gani, kuma ta tsare bakinta kar ta yi surutu da waɗansu a waje in ba ya zama na larura na dole ba. Wannan shine abin da ake nufi da suna tsari a ma'anar addinin musulunci. Amma kaga idan muka ɗauki wannan ma'anar ta Hausa, tsari shine rashin fita gaba ɗaya, to wannan kawai al'ada ne. Har zaka ji mutane suna cewa wai matan mutan da lokacin sahabbai ba sa fita sai guda uku. Fita ta farko idan an haife ta, ta fito daga cikin mahaifa kenan. Fita ta biyu in an mata aure, ta fito daga gidan iyaye an kai ta gidan miji. Fita ta uku ta fito daga in ta mutu za ta fito daga gida zuwa makabarta.
Kaga daga jin wannan ai ka san ba gaskiya ba ne ba. Kaga amma sun manta da cewa idan an sake ta fa, ko ba a yin saki, ba za ta fita mutum da haka tana nan dai sai ta mutu, ko ba a sakin din gaba ɗayansa. To dukan waɗannan abubuwa ne waɗanda suke na al'adu, amma hakikanin tsari a cikin addinin musulunci shine mace ba za ta fita daga gida ba sai da izinin mijinta, in kuma za ta fita ta yi fita ta addinin musulunci. Shi yasa Allah ya ce musu wa qarna fi buyutikunna, ku tabbatu a cikin ɗakunan ku. Wannan dangane da mafi rinjayen zaman su kenan, ya zanto suna ina? Suna gida. Idan fita ta kama fa, wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyyatil ula, in za ku fita kar ku yi fitar matan jahiliyyan farko, shine tabarruji, al-khuruji ma'a zina, fita cikin ado, mace ta fita da turare, to wannan ana la'antar ta, ta sa turare ta fita unguwa, wannan tana cikin la'anta kenan. Ta yi ado, ta bayyana gashin kanta, ta bayyana da jikinta, ta bayyana da abin nan, wannan duk tana cikin fushin Ubangiji. Dole in za ta fita ta sanya kayan da ake kira hijabi, wanda zai suturce jikinta ba inda zai bayyana in banda tafin hannu da fuskar ta kadai, kuma ya zanto kaya ne wadatattu waɗanda ba su matse jikinta ba, kuma ya zanto kaya ne masu gamammiyar saƙa ba, waɗanda suke ba masu shara-shara haka ba. To wannan shine ka'ida na addinin musulunci. Cikin irin wannan yanayi za ta iya fita, ta je asibiti, ko ta je gayar da iyayenta, ko ta je barka, ko ta je dukkan wani abu na zumunci. Za ta iya fita cikin irin wannan yanayin, kamar yadda matan Annabi sallallahu alaihi wasallama suka rinka fita a zamanin sa, su je waɗansu matsalolin su na rayuwa, wani lokacin su fita saboda addini, shine su zo masallaci su yi jami'i. A lokacin Annabi matan unguwanni suna zuwa masallatan unguwannin su suna sallan jami'i. Kuma ba ma a yin gini wai ginin masallacin mata daban na maza daban, masallaci ne guda ɗaya. Illa iyaka an riga an san adadin sahun da ke gaba na maza ne, tunda kowane masallacin unguwa za a iya gane adadin yawan mutane, cewa galibi mutane ba sa wuce sahu kaza, to wannan sahu kaza din sai ya zanto an bar shi na maza ne, sai na mata ya fara daga bayansa. Ko yadi irin wanda da muke sawa lokacin Annabi babu shi, haka ake haɗuwa a cikin masallaci. Kila wani ce ai in yanzu ne sai Annabi zai hana mutane su je. A lokacin sa ma ai akwai hadisin Annabi da yake cewa sharrin sahun maza, ai mafi alherin sahun maza shine na ina? Na gaba. Mafi sharrin safa na baya. Amma mafi sharrin sahun mata na gaba, mafi alherin safa na baya. Saboda kaga mafi sharrin sahun maza na baya ɗin nan, ma'ana daga shi sai sahun mai mata. Mafi sharrin sahun maza ɗin nan na gaba, wanda shine ke biyo mai maza. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke nufi. A wannan lokaci akwai munafukai da suka shiga musulunci da baka, ana komai da su da gangam, in za su zo masallaci ba za su zo sahun gaba ba, sai ƙarshe sai su zo, mutum yana sahun baya daga shi sai mata. In an yi ruku'i sai ya buɗe kafa sai yana lekawa yana kallo mata. Ko manzon Allah ya sani, an sanar da shi ta fuskar wahayi, bai hana matan zuwa ba, bai hana munafukan zuwa ba, sai dai Allah ya saukar da aya ya ce wa laqad alimna almustaqdimina minkum wa laqad alimna almustaakhirin wa inna rabbaka huwa yahshuruhum innahu hakimun alim. Hakika mun san almustaqdimina, masu zuwa da wuri su wuce sahun gaba don su gujewa haɗuwa da mata. Wa laqad alimna almustaakhirin, mun san wanda suke zuwa da ganganci su tsaya a sahun baya don su ga mata. Wa inna rabbaka huwa yahshuruhum, Allah zai tara su gaba ɗaya gobe kiyama, innahu hakimul alim. Haka Allah ce kawai aka ƙyale su, aka dogara da kowa da imaninsa. Matan aka dogara da su da imaninsu, su ma mazajen aka dogara da su da imaninsu. Kowa ya tsare kansa, ta kawarsa ta tsare shi. To yanzu kaga wannan a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Lokacin da manzo Allah ya zo yana maganar cewa bai dace ba mutum ya je wa matarsa a matsayin sunnar aure daga baya rinka ba da labari, ko ita ta rinka ba da labari. Sai wata mace ta tashi a tsakiyar sahu a masallaci daga baya, dan Annabi na wannan wazin ne cikin masallaci bayan an gama sallah. Sai wata mace ta tashi min satatin nisa'i, in ji marwayin hadisin, kaga ya ganta kenan. Ta tashi ta daga hannu ta ce wallahi cikin maza akwai wanda suke yin haka, kuma cikin mata akwai wanda suke yin haka. Manzo Allah ce haka ne? Ta ce eh. Sai manzo Allah ce to misalin wanda zai je ya zake wa matarsa ya zo ba da labari ko ita ta ba da labari, kamar jaki da ya haɗu da jaka akan titi, matsayin su. A ga duk wannan du'a masallacin manzo Allah ga kuma haɗuwar su a idi sauransu. To amma waɗanda ba su fahimci wannan ba sai su ɗauki al'ada sai su mayar da ita ita ce addini. Shi dai kan dole a faɗakar da mata fita ɗin da ado da mata suke yi bai halatta ba. A shafa turare, wata matar a gida ba ta ado sai za ta je unguwa. In aka ce yau ana biki ko za ta je gidan yini, to tun da asuba dama mijinta zai ga ta tashi tana ado tun da asuba.
Ta tashi tana goge kaushi saboda kawai za ta je gidan biki. Shi mijin ba za ta goge masa kaushi ba sai za ta gidan biki. To kaga wannan bata san abin da take ba ma kenan.
Karmakallah, ko wasu ma wai su malamai ne suna tsananin suka ga matan da suke tafiya makaranta.
To kaga wannan duk jahilai ne, fi adadul jahilin. A ce mutum yana da ya san addini kuma ya rinka sukan matan da suke zuwa makarantu. Yanzu mata idan ka ce kasu je makaranta su yi karatu, to waɗanda suke zuwa asibiti fa, da waɗanda suke zuwa gidan biki fa, ana musu kaɗe-kaɗe suna rawa suna kari ga makoci. Duk ka jima irin wannan malaman ba za su yi magana irin wannan matan ba. Amma duk wanda ta sanya hijabi za ta tafi makaranta sai a zage ta, wai dan me za ta je, wai ai namijin, ai malamin nasu namiji ne. To likitan da yake duba ta ba asibiti ba namiji ne. Kuma wata tsaya ma da wadansu likitocin suke, wai sai ka je da matarka ba ta da lafiya, ko kai ne ka raka ta, wai sai a dama katin tana ciki a leko wance wance, sai ta shiga ita kadai, kai kuma kana waje, kuma likitan ya turo ƙofar, kai kuma kawai ka zauna daga waje kana kallon sarautan Allah kenan. Duk wannan a wajen mutanen mu ba laifi ba ne ba. Wani malami ne zai keɓance daga shi sai mace a ofis? Ai da malaman da suke koyarwa makaranta za ga mace 40, wani ma ajin sama da 40 mutum yana karantar da su. To amma dai,
Salamu alaikum malam.
wa alaikum salam.
Game da magana tsari da aka yi yanzu. Wato yanzu an yi bayanin wani sarki daga ciki, amma akwai wasu abubuwan da suke damu wanda kamar mu a karakara irin wa'azin da ake yi na cewa tsari. Wasu suna zuwa noma ɗauko ruwa da itace wa mazan su da sauran su ta haka. To idan mutum yana wani za a ce baya tsari. Kuma nan bidiya ko da matan suke zuwa kasuwa da shauran makamancin irin wannan. Idan ana wannan suke yi cewa ba sa tsari.
To dan baya tsari ba za ka karɓi wazinsa ba? Kaga sai a tambaye su meye ma'anar tsari. Da ka ce meye ma'anar tsari shine mace ta zauna a gida ka ta fita. Yanzu misali idan mace ta je gona ta yi aiki ta dawo, shikenan mijinta ya zama dan wuta kenan. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga tafiya sai ya ga Asma'u, yayar Aisha ce, matar Zubair bin al-Awwam, ya ganta tana ɗauke da kayan ciyawa akan ta ta taho daga gona. Yace mata zo ki hawo, ya kwantar da zai kwantar da bayan raƙumi. Tace sai ta ji kunya bata hau ba. Ita take yawa mijinta ciyawar doki, ko mijinta shine Zubair bin al-Awwam, wanda yana cikin mutum 10 da aka yi musu bishara da aljanna. Yanzu kenan a ƙauyukan mu inda Zubair zo ya wa'azi za a ce baya tsari tunda matarsa ta je ciyawa. Gashi kuma yana cikin mutum 10 da aka yi wa bishara da aljanna. Kuma lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, shekarun farko ɗin nan, yana daga cikin al'adar Larabawan Madina ba su da ban ɗaki a gidajensu wanda za a zagaya a yi bayan gida, kowace sai dai ta fita daji bayan gari. Su Larabawa a wurin suna kyamar wannan, suna ganin kazanta ce ban ɗaki a cikin gida. Haka mata suka rinka fita, ciki kuma da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk hadisi na nan cikin Bukhari da mai malamai za ku san su. To a yanzu misali da aka yi wannan sai a ce shikenan wanda baya tsari. Shehu Usman Dan Fodiyo a ƙasar Hausa yayi littafin sa menene, Irshad al-Ikhwan fi Ahkam Khuruj an-Niswan. Ina jin haka da littafin yake, Irshad an-Niswan fi Ahkam Khuruj an-Niswan. Yace asali mace shine ta tsaya a gida kar ta fita, amma za ta fita saboda dalili 12. Yace dalilai 12 ɗin nan idan ya faru ba ma wai cewa sai ta ko ba izinin miji sai ta fita. Shehu Usman Dan Fodiyo ciki abin da ya ce in za ta fita wajen neman ilimin fahimtar farillan aini, ya ce dole ko miji bai yadda ba. Yanzu in zaka fassara mutane da Hausa wannan sai a ce me? Amma ba sai shi mutum da Shehu Usman da Larabci, amma duk Shehu Usman kowa waliyan mutanen Najeriya ne gaba ɗaya, kowa yadda waliyansa ne. To abubuwan shine galibi irin waɗannan malamai da suke irin wannan wa'azin na turmi suna barna mai yawan gaske. Kuma da wani littafi da aka rubuta bakan damiya ɗin nan na wake da Hausa ɗin nan, shi ma ya taimaka. Yana maganar malamin da baya tsari ko yayi sallah ma aikin banza yayi. Kaga ina aka samu wannan maganar? In yayi sallah ma ba za a karɓa ba, kaza kaza kaza. An ce wa karna ya kada kai na sani dan banda bawa ban iya yin tsari, dan banda koyan game ɗaya ruwa ta je ta daji ta ɗauko mi ce wane ne wane ne wane ne, ce ne shi mai zina ko ya tuba sai ya nutso wuta kwanan shekara, a fidda shi kuma kwanan shekara, a sa shi kurfau kwanan shekara, wai ko ya tuba fa. Kaga wannan duk wa'azin turmi ne fa.
Amma shi kawali dan kwaɗayin lasu zai shekara mai tan a jahannama, zunubinsa 60 na mai zina 40, ai lafiyar banza ta ja masa. To kaga irin wannan masu wa'azin turmi, wannan bakan damiya ita ce ake wa'azi da ta a ƙasar Hausa, da ita ake tafsiri, da ita ake menene da sauransu. Kaga kuma duk shirme, akwai shirme da yawa a ciki. Mai shirka ba, da mai shirka da mai zina da mai kisan kai ba aya ɗaya Allah kawo su ba, da ya kawo su cewa wa man yaf'al zalika yalqa asaman yudha'af lahu al'azabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi ma'ana sai ce me? Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. To shi ya ce mai zina ko ya tuba sai ya nutsan wuta kwanan shekara. Kaje shekara kuma a lahira shekara nawa kenan ta duniya? Yawmin kana miqdaruhu 50,000, yinin lahira guda ɗaya kamar shekara 50,000 ne. Ai ta ɓaci a ce mutum zai shekara wuta a can kuma ya kenan ko ya tuba ba ji wannan kalmar kaga tana da nauyi mutuka. To amma da ita ake wa'azi galibi abin nan. Haka duk mutane zaka ji a kawai wai mai tsari ne ba za a bi sallah ko ba za a bi sallah ba. Mutum ne baya tsari, za a bi sallah ko ba za a bi sallah ba. In ka tambaye shi me yasa baya tsari, ce matarsa tana fita, ko ta je ta yi ciyawa ga dabbobi, ko ta je masussuka ta yi sussuka. Shi kuma yadda zaka hukunta mutane a birni ba shi zaka hukunta su a kauye ba. Ko ina idan wuri ya canja, fatawa na canjawa, hukunce hukunce na canjawa cikin abubuwa da dama na mu'amalat. Ana gina su wanda ake gina su kan urfin mutane da al'adunsu, sukan canja daga birni zuwa ƙauye. Abin da nake so in ce, tsari shine mace kar ta fita sai da izinin miji, in kuma za ta fita, ta fita cikin kamala ta addinin musulunci. A tambaya ta ƙarshe ko ta kusa da ƙarshe, wannan yana cewa a jiya an karanta hadisin Allahadu lana wa shaqqu lil yahud, kenan yana nufin lokacin manzon Allah ba a yin lahadu, ba a yin shakku sai lahadu? A ana yi, amma manzon Allah ya faɗi wannan dan ya nuna fifikon yin kabarin Allahadu sama da yin kabarin ashakku. Shi yasa ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, a ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa a Madina akwai masu ginin kabari guda biyu, ɗaya lahadu ya iya bai iya shakku ba, ɗaya kuma shakku ya iya bai iya lahadu ba. Sai muka tura a kira wasu don su zo su gina kabarin Annabi. Muna ta fatan Allah sa da yawan nan mai lahadu din ya fara zuwa. Cikin ikon Allah sai mai lahadun ya fara zuwa, sai muka yi wa Annabi lahadu irin yadda ya kirayi mutane su yi. Mai shakkun yi jinkiri bai zo ba. To kaga wannan ya nuna har lokacin su ma ana yi, sai dai Annabi na nuna mai fifiko cewa wannan shi yafi. Kuma kamar jiya da muka faɗa, idan ƙasar wuri za ta ɗauka a yi lahadu sai a yi, idan ba za ta ɗauka ba sai a yi mai shakku, ya halatta. Wannan ne sai tufafi sai ya ga da cross a jikinsu, me ya kamata ya yi? Ya yi duk dabarun da zai ya goge cross din in zai iya gogowa, in ba haka ba tufafin ba su da amfani ya sa su kenan, tunda cross dai alama ce ta kafirci. Wannan kuma ya ce tela ne, mutum ya kawo masa ɗinkin yadi duk da hoton cross a jiki, zai iya ɗinkawa? Kamata ya ka faɗakar da shi cewa bai halatta ya sanya wannan tufafin mutum da akwai cross ba, za ka ɗinka ba dai da ka ɗinka an yi ta'awuni wajen wani ya sa kenan. Ga kai ku fitar da zimmar ka ya kasance ba kai ba. In ka ce
Akramakallah. A mutum ne kuke mu'amala na kasuwanci, ya ɗauki kuɗi ya baka da sharaɗin cewa kuɗin za su yi kamar wata 6 kuna raba riba. To kafin waɗannan wata 6 su kammala sai ya zama na shi bayan baka kuma san inda yake ba. Yanzu za ka iya ɗaukan kuɗin ka mayar wa magadansa ko za ka ajiye kuɗin a gidan shi sai ya zo?
Eh, baka san inda yake ba, ya tambaya za ka yi ina yake. Idan an ce tafiya ya ana sa ran dawansa, za ka ajiye. Tunda har yadda ku yi sharika akwai wani ɓangare na wakilci. Shi sa shi Ibn al-Qayyim ke cewa ita sharika wakilci ce kuma aminci ne kuma kaman tarayya ta mutum ke da kai cikin dukiyar ka, ta ƙunshi ababai da dama waɗanda ta sun fi ƙarfin wakilci kadai. Tunda kana iya tasarrufi cikin dukiyar, za ka iya ci gaba ko da wata shidan ya wuce, illa iyaka kana ajiye masa ribarsa, ka san meye nashi meye naka ci har zuwa lokacin da zai dawo. Idan an samu cewa labarin ya mutu ne, to kuma sai ka zo ka ɗauka ka je ka baiwa magadansa ka kafa shaidu saboda gudun rigima.
Malam, suna ba da shawara ma dinga maimaita tambaya.
To a riƙa mai ta, to ku yi haƙuri, za mu riƙa mai ta. Na'am.
Assalamu alaikum.
Eh.
Sana'a ne wanda ta shafi tela ɗinki.
Sana'ar tela.
Misali malam, mutum ya zo ka gwada shi wurin wando kenan. To gari suna nuna mana cewa kar mutum ya kafa wando. To mutum ya ce kuma gwada shi har zuwa ƙasa. To a nan ya matsayin shi wannan tela ɗin?
Wanda ya ce shi tela ne kuma ya san cewa ka'idar ɗinkin tufafi yadda manzon Allah ya nuna kada ya yi ƙasa da idan sawu idan tufafin namiji ne.
To sai wanda ya kawo ɗinkin ya ce a auna shi har ƙasa da idon sawu har ƙasa, to yaya wannan telan zai kenan? Gashi yana son yayi kuɗin aiki, gashi kuma wannan shi kuma ya san tabbata saba manzon Allah zai. Ai lalle ba zai saba manzon Allah ba. Tunda Allah ce wa ta'awunu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awunu 'alal ithmi wal udwan. Matakar ka gamsu da cewa abin nan yi kasa da tufafi haramun ne, ai ba za ka taimaka ya haramun ba. Kasa da idan sawu ɗin nan haramun ne, ai ba za ka taimaka ai. Wato fahimta, mutane su fahimci addini sai an sha wahala ƙwarai da gaske. Shi yasa wane ne a Sheikh Nasiruddin Al-Albani lokacin da ya fara neman ilimin hadisi tun yana dan shekara 20, babansa shi faɗa yake da shi, babansa malamin fiqh ne a mazhabar Hanafiya, yake ce masa alhadis sana'atul mafalis, ya ce ai ilimin hadisi ilimin talakawa ne, ka canza wata sana'a. To akwai maganganu na malamai na da wanda suke cewa duk wanda ya riƙe hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, matuƙar zai aiki da shi 100% to ko ya zai Allah ya jarrabe shi ya ji jiki, saboda zaka saba mutane da yawa, zaka sha bamban da su, ka ko idan ka sha bamban da su ba za ka same da kake so ba. To haka ko aka yi. Yanzu misali da dama daga cikin malaman hadisai idan ka karanta tarihin su za ga sun ɗanɗana rayuwa sosai da sosai, hijira, wahala, a kore su nan su je nan, sarakuna su ki yadda da su, a ki karɓar su, su tafi daga nan gurin. Irin sai Imam Bukhari wahala da suka sha tana da yawa, irin sai Imam Malik ibn Anas wahala da suka sha tana da yawa. Amma waɗanda suka ilmanta da hadisi suka yi shiru ba su ce kuma ba, sai ka samu sun dan samu sauƙi, ba su ce komai ba kenan. To amma shi yasa wato riko da sunna yana da abin nan, mutum zai dan ji a jika dan zaka saba mutane ne cikin abin da suka saba yi a al'adunsu na yau da gobe, wanda suka kuma sun ci karo da addini. Kai kana so a yi addini, su suna so a yi yadda aka saba. Kuma ga shedan na taimakawa mutane wajen ƙawata musu munanan ayyuka. Yanzu kaga duk tela zai sha wahala tunda ana yayin tufafin nan wanda ake ce masa menene, tazarci. Ita rigar ba ma ta sauka kasa ba, wata ma har sai an ci kuma ta haka za a riƙe a hannu. Shi kansa in aka dinka masa ba zai iya sakin ta bai riƙe ba. Kaga ina amfanin wannan saban Allah karara. Irin wannan shigar dan karu ne ya sako kaya suna jan kasa, yana girman kai da takama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yi wa kasa tsawa ta buɗe ya shiga ciki, fa huwa yatajaljalu fiha ila yawmil qiyamah. Yana nan yana ta ƙara sulmiyawa cikin ta, ba zai kai ƙarshe ba har zuwa ranar tashin kiyama. To ya kenan? Fa kasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahum min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana min al-muntasirin. Da haka sai mutum yayi da gaske, za dai ka sha tsangwamar mutane, ko kai tela ne, ko kai ne ka sa aka dinka ma kayan haka, wandan ka yana kasa da idan sawu, a bai kai kasa da idan sawu ba, yana tsakiyar kauri, ko kuma dai yana sama da idan sawu, sai ka sha tsangwamar mutane. Amma duk wannan shirme ne, za a zo a yi ne idan aka saba ganin ka sai a daina. Masu sabo suka yi haƙuri har sabon sai zanto an saba da shi, kai mai sunna sai ka kasa yin haƙuri a saba da sunnar ka. Lokacin da aka kawo taba ƙasar Hausa, a gwangwani take irin mai dagi ɗin nan, sai ka sai gwangwani guda a nini ko 100, kuma sai ka tsinci taro a ciki. Lokacin mutum zai je ya sayo wannan tabar ba dan ya sha ta ba, sai dai ya tsinci ne taro. Abinda bature yake so kenan. Tun ana tsinta, ana tsinta, ana tsinta, wata rana dai sai ka ce kai bari dai ka kunna ka je me yi. Idan ka dan kunna ɗaya kai tari sai ka jefar. Gobe idan ka ɗauka ka sake kunnawa sai ka ji tarin da zaka yi bai kai na jiya ba. Da haka nan da haka nan sai shi ya ƙawata sai ta zauna. Ana nan sai aka zo yanzu wannan taro taro din da bature ya rinka sakawa yanzu ya mai kuɗin su da miliyoyi. Ina fata an fahimta. Kuma a yanzu idan kana da aboki mai shan taba, matuƙar baka nisance shi ba, matuƙar zai rinka sha, tun kana jin warin, kana jin warin yana damun ka, yau da gobe sai ka daina jin ya dame ka, baya damun ka. To yaya aka yi shi wannan mai sako tun ana tsangwamarsa, ana tsangwamarsa, har dai ya dage sai da ya zama dan gari ƙarfi da yaji. Kai mai sunnar annabi ba za ka zage ka zama dan gari ba. Abin da ake buƙata da kai shine haƙuri. In an zage ka, kakka mai da mutum da zagi. Yana ce yanzu irin wannan tufafi haka, ce wallahi haka yake cikin hadisi, annabi ya ce kaza. Kila ai dariya ai shewa baya ana gobe ka sake maimaitawa. Ana nan wata rana sai ka samu mai ƙarfin hali guda ɗaya. Yawanci mutane suna da tsoro, kowa baya son ya fara shi kadai, amma so yake ga wani ya fara ya wanye lafiya, to sauran ma duk za su biyo baya. Wani ya fara ya wanye lafiya, amma wani ya fara an tsangwame shi ya daina, to kowa sai ya ja da baya, ba wanda zai abun nan.
Wani malamin mu yake mana bayanin cewa an yi hutu sai suka tafi ziyara ƙasar Turai. A ɗaya daga cikin ƙasashen Turai sun zo filin jirgin sama suna jiran jirgi, lokacin tafiyar su bai ba, saura awa 2, kuma ga lokacin sallah azhar yayi, kuma ya tabbatar ƙasar kafirai ce, ba musulmi kusa da wajen. Ya rasa yadda zai. Su uku sai suka yi shawara, to ya za su yi jam'i kuma za su yi ba, saboda kana sallah ma kallon ka ake a can gurin, me kake yi? Sai ɗaya daga cikin sai ce yau kan shi zai ta maza ko jihadi da yau sai ya yi jihadi. Je alwala, ya zo kawai sai ya fara kiran sallah a tsakiyar airport mala, ya fara kiran sallah, aka yi tsit ana kallon shi, ga gemu ga asuwaki, ana kiran sallah. Yace gaba ɗaya aka yi tsit saboda waɗansu suna ganin bakon abu, wannan mahaukaci ne me yake oho. Ya gama kiran sallah tsaf, yayi wa sauran guda biyun magana, suka zo, ɗaya ya wuce, biyu suna baya, aka tayar da iƙama. Limamin ya ce shi dai ya san sun tayar da sallah su uku, ma sahu ɗin da ke bayansa mutum biyu ne. Ya ce amma Allah lokacin da ya sallama sai ga mutum sama da 25. Kaga shi sauran duk suna koyi, ba za su yi fitowa cikin fili, kasan sai hayaki ne ke fitar da na kogo. To haka duk lamarin addini yake, in dai zaka cewa ba za a tsangwame ka ba, wai abin mamaki, wai masu fitsara ba sa jin kunyar su bayyana, sai kai mai addini ka ji kunyar ka bayyana. Wannan shine abin mamaki wallahi. Masu fitsara yanzu ko a jami'o'i, irin ɗaliban da suke fitsara maza ko mata, ba sa jin kunyar su bayyana su fitsararru ne, kowa ya gansu. A wurin ma'aikatu wanda suke fitsararru ba sa jin kunyar a gansu, kowa ya gansu. Kaza na kiran mutum da sunan banza, wani sunan shaidan, wani a ce masa wane ne, duk mutum baya jin kunya. Sai kai kuma zaka ji kunyar a ce da kai ustaz. To wannan dole sai mun jure akan wannan a wurin sana'o'inmu, a wurin aikinmu. Na farko, idan an taɓa mu wajen mu'amala a gama muna kwatanta gaskiya, mun ɗara sauran gaskiya, mun ɗara sauran cika alkawali, mun ɗara sauran kaza, mun ɗara sauran kaza, kuma gashi muna riƙe da addinin. Idan aka zo in boko ne, ana bokon kana bokon, sauran su ga an zo jarabawa kana sama da su, kuma kana riƙe da addinin ka, sai ka ƙasar musu kwarjini. Kuma abun mamaki fa, ustazai da dama a jami'o'i za ka suna yin fasin irin wannan shakiyan, kuma suna faɗuwa a jarabawa. In dai mutum zai zama ustazin gaske mai himma, ba wanda zai fahimci addini a karkace ba, ana lacca yana sallan walaha, ga wannan kuma ka fahimci addini ba yadda ya kamata ba. An zo lacca wadda da ita zaka ci jarabawa, wai amma ka ji kana sallan walaha. Sallan walaha din lokacin ta yana da tsawo, ka iya yi ƙarfe 8, ka iya yi 9, amma wai ka ki wai dan jihadi sai ƙarfe 9 malami ya shiga lacca, kuma zai fito 11, kuma ka fara walaha. Bayan ka iya yi kafin 9 ya shiga, ko 11 bayan ya fito, ka iya yin walaha matuƙar rana bata je tsakiya ba. Kaga sai ka ɗauke ta kai ta wani wuri. To nan wurin sai zanto akwai nau'i na riya, akwai ustazan da suke a haka, akwai sisters din da suke su ma a haka suke. To kaga wannan ka dai fahimci addinin daidai yadda yake a sunna kai, sai ga cewa Allah ba kurjini, ka zama daban ko da a cikin abin nan da sauransu. Wa alaikum salam.
Akan wannan tambayar da shine
Daga taka ɗin nan ita ce ta ƙarshe dan sauran su hakura.
Okay. A nan zai ma'ana zai ba telan, ma'ana zai ba mutum da ya kawo masa ɗinkin rigarsa, in ya ce sai ya ɗinka masa sama da wato ƙasa da idon sawu.
Zai ce masa tsakani da Allah ɗinki kasa da idon sawu saba manzon Allah ne. Da haka ina maka wazi, ya kamata ma telan da yake wannan ya samu hadisan ya rubuta su da Hausa da Turanci dai a aji. Ko bai manna ba suna cikin durowa, an kuma ya manna shago suna da kyau. Ce wa'azi nake ma, ba wai ne ba ko wani ma ba zan goyi bayan ya taimaka, ni ina ƙaunar ka ne, ba zan so kaza ya same ka ba a matsayin ka na musulmi dan uwana. Wannan rashin wa'azin yana cutar da mu. Tsammanin mu wa'azi sai a hudubar juma'a kadai ko kuma a mimbari. A ko ina za a yi su. Wato abin mamaki game da na faɗa muku, idan kana zaune a wurin da musulunci ke da ƙarfi za ka mamaki. Akwai shagunan da na sani a Madina da dama na irin masu aski ɗin nan, za ga sun rubuta a ƙofar shagon su ba ma aske gemu. Idan ka zo za su yi maka komai da komai, su gyara maka kanka, su yi maka kaza, ka ce aske gemu, su ce haram haram, ba za su aske ba sai dai ka tafi. Akwai kuma masu shaguna waɗanda suke sayar da irin kayayyakin abubuwa haka, madara, menene menene, su kuma su rubuta ƙofar shagon su ba ma sayar da taba. In ka zo ka tambaye taba, ba za su ce ma babu kawai su ƙyale ka, za su ce malam haramun ne fa taba, dan haka mu ba ma sayarwa nan. Sai sun faɗa ma haramun ne. Waɗansu ma za ka samu irin littattafai da malamai suka rubuce rubuce, irin yan ƙananan booklet ɗin nan akan taba, akan illolinta da menene, da bayanai da likitoci suka yi game da illar taba, da Nassi na shari'a game da haramcinta duk sun samu da yawa a wurinsu. Idan ka zo ka tambaya, sai su maka wa'azi, su baka booklet din guda ɗaya, ka je karanta, tafi da shi, kar ka dawo, kyauta suka baka. Wannan ita ce da'awa. Duk sai mun gaba ɗaya mun rikice, mun zama masu da'awa. Ta hanyar haka ne ake wa rayuwar juyin juya hali. Ba wai juyin juya hali na zubar da jini irin na yan socialism ba da suke karkashe mutane. Juyin juya hali na canja mutane daga ha'inci zuwa riƙon amana, daga ƙarya zuwa gaskiya, daga shirka zuwa tauhidi, daga bid'a zuwa ga mai sunna. Wannan shine juyin juya hali, aikin da ke kanmu kenan. Wannan ko ba zai yi ba sai kowa ya zama wakili a cikin mu, ba malami kadai ba, da tela da dan boko da kowa da kowa, sai kowa ya zama haka. Allah shi mana gaman katar. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.